Wannan sako ne zuwa ga gwamnatin jihar Kano. An fahimta? Kuma sako ne kuma buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. An fahimta? Especially zuwa ga deputy gwamna na jihar Kano. Wannan saƙon nashi ne. Abba Kabiru Yusuf, muna da kyakkyawan zato a kansa. Abin da yake faruwa a jihar Kano kowa ya sani, al'amari ne wanda yake rincaɓewa, abin kunya, abin tausayi, abin takaici. Wallahi duk mai kishin manzo Allah da san annabi ya cancanta yi wa kansa kuka ko na zuciya ne. Na rantse da Allah, ya fi sauƙi kai wasa da kowane irin abu a duniyan nan da kai wasa da mutuncin manzo Allah. Domin a duniya ba abin da Allah yake kishi da ya kai manzo Allah. Allah bai kiyaye tarwatsa duniyar nan ba, kowa ya watsi akan manzo Allah. To amma Allah fa yana jarabtar mu ne, kuma kowa zai girbiwa sakamakon jarabtawa nan da yake mana. Kuma Allah ya san zuciyar kowa, in dan Allah kake Allah ya sani. Idan kana yi ne dan ka gamsar da kanka ko ka kare ƙungiyarka ko ɗariƙarka, Allah ya sani. Amma fa mu sani, manzon Allah kimansa ya wuce kiman ƙungiyarmu, ya wuce kiman ɗariƙarmu, ya wuce kiman duk wani abin da kake tunani. Dan da ba dan shi ba da ba musulunci. Kai sahabbai ma ana cewa walaula humu ma kana fil ardi muslima. Bayan rasuwar manzon Allah ba dan sahabbai ba da ba sauran musulmi a duniya. Wannan abin da ake ta yada na gabatin maganar Malam Lawal Triumph ko? Ana cewa wai ya soki manzo Allah, wato har a ce wane ya zagi annabi wani abin arha ne yanzu a Najeriya. Abin har ya zama wani abu, ya zama common abu. Ya zama wani abu ne da zan kirkire shi. Wallahi wani rubutu da na gani a wani shafi mai suna wai Bege TV, na yi takaici. Har na fara shakkan shin anya ba wasu ba ne suka sa rigan musulunci suke mana ta'adi? Saboda kai ka ɓata sunan mutum ka sake ƙirƙirar rubutu kasatan da hoton mutum ka rubuta abin da bai faɗa ba a cikin sautinsa, kuma wannan abin cin mutunci ne wa annabi domin ka ɓata wannan, baka duba ƙiman manzon Allah ba. Kai Najeriya, Allah ya jarabce mu wala Allah ya kiyaye mu. Dama abin da muke so shine ko ba wace muke cewa muke waya a ƙala malam Lawai ya je ya zauna bai yi laifi ba. Wanda yake ganin ya yi laifi, zo ka zauna ka nuna laifin. An fahimta? To daga nan sai kuma allura ta tonowa garma. Amma ni na sani ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Da wahala su iya yadda a zaunan, domin in sun yadda an zauna, to in sun faɗi abu ɗaya za a faɗi 100. An fahimci abin da kyau? Za a faɗi 100. Da haka idan da a ce suna da wayo, to da binne maganan za su yi, domin asiri ne zai tono. To abin da ya fara bayyana ya sai muka ga wani rubutu daga bakin dibiti gwamnatin jihar Kano. Kai? Allah ya kiyaye. Dogon rubutu da turanci, na so in karanta rubutun, lokaci ne ba zai bari ba. Amma na ga Dr. Disina ya saka a shafinsa. Su Malam Bakar Baban Gwale da su Malam Kabiru Bashir da sauransu da Dr. Rabi Rijiyar Lemu sun zauna sun aika sako, sun karanta takardar, ka nemi bidiyon. Kuma sun aika sako, mu ma ga namu saƙon. Da haka mun ji naku, mu ma ku jiwa namu. Cewa wai yanzu sun gane ashe kuna so ne ku fake da wannan fitinar, kuna jiran ƙofa ne ku fito da Abdul Jabbar daga gidan yari? Har kana cewa wannan maganar tuhumar da aka yi wa Abdul Jabbar da yadda aka yi masa bai da alaka da addini ko cin mutuncin annabi, siyasa ce zalla. Wani sako yake gaya mana? Yanzu kuna shirin za ku fito da shi. Duk wanda ya saka hannu akan wannan, to ka sa hannu akan mutuwanka a siyasa har abada. Wannan ita ce magana. Domin ai akwai wani abin da shi limamin Santramas ya fara idan shi ya fara wannan magana, cewa wai Abdul Jabbar ba wai sukan annabi yake ba, yana korawa Wa annabi suka ne. Daga Taraji Rijiyar Lemu ya ji me ya ce masa? Ka sa lokaci ka zo mu zauna, sai ka kara abin da Abdul Jabbar din ya faɗa. Ya sake magana? Ashe kenan tunda ya ki yadda, tunda an buɗe ƙofa cewa duk wanda yake ganin cewa ba haka ba ne, to shi ya zo ya zauna a makwafin wa. Sannan muna da bidiyon sautin Abdul Jabbar da kansa a lokacin bayan an yi zaman kotun, an yi zaman mukabalan, ya dawo gida ya ce yana neman afuwa, ya janye duk kalaman nan da ya yi. Muna da shi in baka da shi, muna da shi, muna da shi in baka da shi. Da haka sai ku zo ku gaya mana menene matsayin wan sai daga baya bayan kuma an zugo shi daga baya bayan wannan magana yayi ne kafin a zuga shi. Yace ya yarda yayi wa yayi kuskure, kuma yana neman afuwa a wajen wa al'umman musulmi da yake nan ko sai bayan nan sai aka zugo shi, sai zo ya sake kafewa akan wannan. To sai ku zo ku mana nakadin biyun. Na farko ya yarda yayi kuskure. Sannan kafin a kai ga yanke hukuncin, shin an kafa mai hujja ko ba a kafa mashi ba? Dan ko dace idan mutum yayi, ai ba a kashe shi kai tsaye ko? Haka ne? Sai an zo an kafa mai hujja na wajen kwanaki, an tabbatar da mashi kuskurensa. In ya kafe sai a yanke mashi hukuncin wa? Kisa. To shi wannan an kafa mashi hujja ko ba a kafa mashi ba? An nuna mai kuskuren ko ba nuna mashi ba? Ya yadda kuma ko bai yadda ba? Ya yadda, tunda har sauti ya fitar. In kun ce ba ku gani ba mu sake muku. Ya fada. To shine yanzu kuke cewa za ku fitar da shi, wato mutuncin annabi ne za ku siyasantar. Ya jefi kalma annabi da kalmomi munana. To sai kuka zo ka ce ma lawai shi ma yayi irin wannan. Ina ce idan na ga zane a fuskarka, idan na zagi zane, na zage ka. Haka ne? Saboda yana wa. Idan ba zane a fuskanka, in na zagi zane, na zage ka? Saboda baya wa. To shine abin da Malam Lawai yayi. Kun ce wannan sifa ta kaciya da kwalli sifa ce ta wa? Ta annabi da aka haife shi da shi. Sai ce ƙarya ne, babu. In kuma kuna tunanin haka ne, dan ya tabbatar muku da ƙarya ne, ya ce to ‘'ya'yan awaki ma ana haihuwarsu da haka, da haka dan abin da ake haihuwar ‘'ya'yan awaki da su ka danganawa annabi? Dala wannan korewa yayi ko tabbatarwa? To ina hankalin me yake? Ina hankalin me yake? Da haka abin da ba sifan annabi ba ne, ko an soke shi, da haka bai da alaka da annabi, ko ka soka ko ka yaba, bai da alaka da annabi, bai taɓa darajar manzo Allah ba. Amma sai ka je ka duba littafin Ashifa ta Qadi'iyya, ya ce in ka soki gashin manzon Allah kawai hukuncin kisa ne a kanka, domin shi gashin annabi yana cikin wa sifan kyansa. Kamar yanzu misali na zo na ce, sai wani ya zo ya ce annabi yana da zane bille irin wannan. Kun bayyanta? Misali nake so muku, annabi yana da bille irin wannan. Bille fa ka gane ai. To sai na zo na ce ƙarya ne, annabi bai da bille. In kuma kana ganin annabi yana da bille shine daraja, to kafirai ma suna da wa bille. Na zagi annabi? Saboda bai da shin, tunda sai da na kore na ce bai da shi. In kuma kana tunanin daraja ce, to kafirai ma na da shi, da haka ba zai zama daraja wa annabi ba, mun kore wa annabi wannan. Dan Allah me matsala a cikin wannan? Amma kuka juya abin nan saboda kuna so ku gamsar da mutane dole wa mu makiya annabi ne. Za ku yi wa Allah jawabi. Wannan abin da kake gani ko ba zai ƙara wa sunna kuma ba sai daraja. Domin ai lokacin Malam Idris da shi aka fara ko? Ku sani cewa yana kan kowa, duk wanda ya tunanin wancan rikicin da Malam Idris kada yake yi, to gashi nan ta fara zage malaman sunna. Duk sai an bi mu amma da sharri. Ƙarshe su halatta jinin mu. Ba shi ba ne? To muna nan fa ba a je ko ina ba sai ga bidiyo ya fita ta Alkarmawi ya kwatanta annabi da raƙumi. Yanzu shi kuma wannan fa dare zagi ne fa. Ya ce wai in kai mafarkin raƙumi annabi ka gani. La ilaha illallah wa iyaz billahi. Wa iyaz billahi. Kalmar ta yi muni. Malam, idan ana zartar da hukuncin kisa akan radda, akan sukan annabi, na rantsi da Allah cikin malamansu ba wanda zai rage ko ɗaya, babu da tunan kashe su. Amma kada ta sani ya ce muka zaɓi mu dinga karantarwa da hikima don mu ganar da mabiyanku. Amma yau an maida abin ƙungiya. Ka rasa abin da za ka yi amfani da shi domin ka kara ɗariƙarka ko wani abu naka, wai sai dai kai amfani da mutuncin manzo Allah. Kai hasara wallahi. Kai hasara. Kai hasara. To saboda haka a wannan babin muna aika sako, wallahi Gwamnatin Kano kar ta fara wannan kuskuren. Idan kuma ta fara, in tana so ta tabbatar da fito da Abdul Jabbar ko abin da ya kamata yi, ta ƙara haɗa zama, ta ce wancan zaman bai sake zuwa ya ƙara kansa. Ko ba haka ba? A sake haɗa sabon zama. Shine abin da ya dace. Sai a sake bashi minti sama da 10 da ya ce minti 10 ya maiwa kaɗan, zo ka kare. Zo ya kare. Da so aka wannan sako ne zuwa ga su tsoron Allah. Wallahi al'azim, idan Allah ya fusata akan mu akan annabinsa, ba wanda zai ji daɗi a ƙasar nan. Wallahi ba wanda zai ji daɗi. Kuma yanzu idan muka zo wani kafiri ya zagi manzon Allah, da wani ido za mu kalle shi? Saboda gashi ma ya mu muna sukan junanmu. To ya za mu iya kare manzon Allah? Abin mamaki, zaka ga jahilai fitik fati'a ba su iya ba, wai da su a wannan rikicin. Wani ma ba a daɗe da gama kes ɗinsa na hotel da karuwai ba, wai har da shi a wannan rikicin. Wai shine mai kare manzo Allah. In kunta sadikan fi hubbihi la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda gaske kana son manzo Allah, ai biyayya zaka masa. Ba za a ganka da sarka a wuya ba ta kafirai, ba za a ganka da kitso da dayar irin na arna akan ka ba. Wai kai da kake kare manzo Allah, kai hannun riga da manzo Allah. To Allah ya kiyaye. Wannan sako ne, ba mu so mu ɗauki lokaci. Da haka faqad udhira, faqad udhira man unzira, faqad udhira man unzira. An fahimta? Yawwa, faqad udhira man unzira, wanda aka yi wa'azi a yanke mishi uzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.